أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Amma ba'du, ‘yan uwa musulmi bayin Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan wani ɗan takaitaccen saƙo ne nake so zan isar da shi zuwa ga Fasto Emmanuel Garba. Fasto Emmanuel Garba akan maganganu wanda ya yi na ƙarya zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda gaskiya bil haƙiƙa har a shekaran jiya lokacin da na yi magana akan wannan fasto, ni ban tsaya na saurari maganganunsa ba har izuwa maganan da ya yi akan maganan ƙarya wa Annabi da kuma ƙarya wa Imamul Bukhari da Imamu Muslim da ya yi. Iyaka abin da na riska cikin rubuce-rubuce da jaridu suka yi, saboda maganganunsa maganganu na tada hankali, ni ban iya sauraron su ba ma. To daga baya gaskiya na saurari wannan maganan nashi, na ga kai, tunda na saurari maganan nan gaskiya na kasa samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Dole wannan shubuhar tashi tana buƙatar warwarewa da kuma yin bayani wa al'umman musulmi da kuma tura saƙo a gefe guda zuwa ga malaman wannan ƙasa tamu ta Najeriya, musamman malaman arewacin Najeriya, wayanda a koda yaushe muke faɗa akan cewa dole sai sun gyara tafiyarsu, sai kuma sun gyara zamansu. A ce fasto zai fito ya irin wannan magana, malami cikin malamin fasto, za a taɓa Krista guda ɗaya wanda aka kashe, an kashe musulmai da yawa, ya fito ya yi maganganu har garin maganarsa ya wuce gona da iri, ya yi zarɓaɓiya, ya zagi musulunci, ya zagi musulmai, ya zagi Annabi Muhammad, ya zagi Allah da sauransu. A ce har a yanzu babu wani malami takamamme babba cikin jagororin ƙungiyoyi da ya fito ya concrete magana wanda za ta jawo hankali a babin da ya kamata. Yau inda mutuncinku aka taɓa, ko wani ne cikin matasan malamai ya fito ya zage ku, da yanzu kun turo ɗalibai sama da 100 suna ba ku kariya. Yau inda a ce wani ne ya fito ya taɓa hanyar cin abincinku da hanyoyin da kuke tafiya wajen 'yan siyasa, da yanzu maganganu sun yi yawa da sunan cewa ana cin mutuncin malamai, ana wane ne. To ga annabin da ya zo da addinin, labari ya kai kunnuwanku. Fasto ne, malami ne ya fito ya faɗi maganganu, amma babu wani malamin da ya fito ya dirasa mukassafa. Ni dai ban gani ba, in ma an yi ban gani ba. Dirasa mukassafa in ka wuce matasan malamai masu wato ainihin wanda suke gudanar da karatuka a social media. Wallahi wannan abun kunya ne, kuma dole ne mu gaya muku gaskiya. Wai shin da addinin nan da ku, wanne ne wanda ya fi cancanta a tsaya a kare ne? Wai shin da musulunci, wai shin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ku, ko kuma da mutuncinku da kujerunku da ƙungiyoyinku da kuma shugabancin da kuke jagoranci, wanne fi cancanta ne kan a kare? Irin wayannan maganganu da bawan Allah ya faɗe su, maganganu na tashin hankali, bai kamata a ce zuwa yanzu manya-manyan malamai na ƙasar nan wanda ake kiransu da suna bijimayen malaman, a ce babu wanda bai yi magana ta awa ɗaya ba ko ba yi hira da shi na awa ɗaya an tattauna matsalar ba. Wallahi ba haka ake yin tafiyan addinin musulunci ba, ba haka ake tafiyan sunna ba. Yayin da ya zama na malamai masu ilimi, masu sanin ya kamata, masu dattijantaka, masu shekaru suka ƙi su tsaya su yi abin da ya kamata a babin da ya dace, to fa za ku sake ragaman al'amura a hannun waɗanda ba su da ilimi. Su kuma waɗanda ba su da ilimi, daidai abin da za su ɗauka, daidai abin da ya dace ne kawai da kwakwalwansu. Idan dai ba za a sake wa masu ilimi wato ainihin su yi bayani ta hanyar da ya dace ba, masu ilimi kuma su tsaya a bagiran da ya kamata ba, to babu shakka gama garin mutane za su ɗauki akalan jagorancin malanta da al'amura, kuma a lokacin al'amura da yawa za su lalace. Za a ɓata goma ɗaya bai gyaru ba. Za a ɓata goma ɗaya bai gyaru ba. Saboda haka wannan nasiha ne zuwa ga malaman ƙasar nan. Ya kamata ku sani duk kujeran da kuka samu, kun same shi ne sakamakon darajar musulunci da darajar addini da darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk kiman da mutane suke baku, kun samu kima ne saboda darajar musulunci da darajar Annabi Muhammad. Yau a wayi gari wani ya fito ya faɗi wa'annan baƙaƙen maganganu, maganganu na ta'annuti, maganganu da suke tada hankali, maganganu wanda suke na banza, amma a ce warwarewa ta fuskan ilimi Malaman da suke gadaran su bijimayen malamai ne, su suke yawo da manyan riguna, duk inda aka taba su, su ne malamai. Zuwa yanzu babu wani wanda ya fito a ce yayi magana na kadi na magana a kansa. Shi fa ba gama garin mutum ba ne, fasto ne, fasto ne. Hakkin kare martaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam idan bai hau kan malami ba, kan waye kamata ya hau? Gama garin mutum? Saboda haka dole ne kawai ku gane cewa manhajin da kuke tafiya wallahi ba manhajin magabata ba ne. Dole ne ku gane kun koma kuna kare kujerunku da kuɗaɗenku da matanku da ƴaƴanku akan addinin musulunci. Wani aiki kuke na daban wanda ba aikin musulunci ba ne ba wannan. Yawa, Allah ya sawake. Saboda haka a taƙaice, wallahi wannan magana ni dai ya daga mun hankali. Kuma ƙarya yake yi wa Annabi, ƙarya yake wa Imam Bukhari, ƙarya yake wa Imam Muslim. Duk abin da ya faɗa ba haka ba ne. Yawa, abin da ya faɗa ba haka ba ne ba. Allah ya sawake. So barin yi playing din maganar nashi, daga nan insha Allah ta'ala sai mu warware da hadisan da yayi magana akan suna Bukhari suna Muslim din, irin ƙarerayin da suna masussuka suke yi. Allah ya sawake. Na'am.
Yadda aka yi Muhammadu ya mutu, mutane da suna wajen sun ce da Muhammadu ya ci guban nan, har ya yi kashi tsabagen zafi, ya yi kashi yana kamin ya mutu, ya yi ta kuka kamin ya mutu. Zan kai bincike, ya mutuwa wulakanci, Muhammadu ya mutuwa wulakanci, mutuwar guba. Wannan yaron nan da kake ga ya mutuwa namiji, namiji ya mutuwar namiji, da mutane nan sun zo ta gaban shi ne ba su ya su kashe shi ba, saboda me? Sun biyo ta baya sun kashe shi. Annabi Muhammadu mace ne ta kashe shi. Ka je ka duba abin da Sahih Bukhari ya faɗa. Sahih Bukhari 2, no, 2000 2617, Sahih Bukhari 2617 ya ce wai mace ne ta kashe Muhammadu, ba shi kaɗai ba, ta kashe shi da abokanansa, ta sa musu guba sun ci sun mutu. Ya nuna Muhammadu mutuwan da ya mutuwa wulakanci ne, da ya ci guban yana ya yi ta kuka har da kashi kamin ya mutu. Take bincike, hadisi naku ya faɗa haka. Ka sake kuma ka je ka yi bincike, Sahih Muslim 2190 ya ce mace ne ta ba shi guba ya ci ya mutu, ba shi kaɗai ba, da abokanansa.
To, ka ji maganar? Ya ce Sahihul Bukhari hadisi ya zo wanda ya bayani akan cewa mace ne ta kashe Annabi, an ba shi guba ya mutu. Ya ce Sahihu Muslim. To inda ba ƙasa ai nan ake gaddaman kokuwa. Ga dai Sahihul Bukhari nan. Wannan shine Sahihul Bukhari. Emmanuel, Pastor Emmanuel, wallahi ƙarya kake yi. Wannan labarin ba haka yake ba. Ƙarya ne, ƙarya kai wa Annabi, ƙarya kai wa Bukhari, ƙarya kai wa Imam Muslim. Kuma dukkaninsu za mu karanta ya abin yake. Ƙarya ne, ba haka ba ne. Yawa, wannan dai shine Sahihul Bukhari. Gashi nan. Kuma ga hadisin nan da yake magana akai din. Hadisi ne na 2616 zuwa da 17. Yace haddasana Abdullahi ibn Abdul Wahhab. Duk wani Krista ya tsaya ya saurari wannan maganan ya ji yaya maganan yake. Saboda idan zaka je ka kafa dalili ko ka yi magana, ka yi magana da abin da ka sani na gaskiya, kuma abin da in aka maka tsiye zaka iya kare kanka. Gashi nan, hadisi ne a cikin Sahihul Bukhari. Wannan littafin da shine Sahihul Bukhari wanda yake kafa dalili da magana a kansa. Ya ce hadisi na 2616. Gashi nan, hadisi na 2600 zuwa 2617. Yace haddasana Abdullahi ibn Abdul Wahhab, haddasana Khalid bin al-Haris, haddasana Shu'ba an Hisham bin Zaid an Anas bin Malik radiyallahu anhu. Abdullahi ibn Wahhab ya ce babu shakka wato ainihin an ba mu labari, Khalid bin Haris ya bani labari, Shu'ba ya bani labari daga Hisham, daga Zaid, daga Anas bin Malik. Shi Anas bin Malik shine mai hidima a gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ya ba da labarin yadda abin ya faru. Radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Yake cewa, ya ce anna yahudiyatan, ya ce lalle akwai ta ba yahudiyar mace, atatin nabiyya sallallahu alaihi wasallam bishatin, ta zo wa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da akuya da ta soya, ta yi masa wato ainihin ta soya shi yadda kalan irin yadda Annabi yake so. Za mu ba da labarin hadisin yadda Abu Huraira ya ba da labarin yadda abin ya kasance. Amma a jikin wannan akuya masmumatin, sai ta sanya guba a jiki. Fa akala minha, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka kama masa, sai ya saka a bakinsa. Faji'a biha faqila, sai manzon sallallahu ya saka a bakinsa, bai haɗiye ba, har ya tauna, sai naman ya bashi labari akan cewa mene, lallai fa akwai guba a jikinsa. Faji'a biha, wannan mata sai bayan ta tafi, sai manzo Allah ya sa a je a kamo ta, aka zo da ita. Faqila, sai manzo Allah ya ce mata, faqila, manzo Allah ya ce mata, me yasa ta sa masa guba? Zamu ba da labarin, akwai hadisin da ya zo yake fayyana wannan. Faqila, bayan manzo Allah ya tambaye ta me yasa ta sa guba, sai take cewa ta Laraba mutane, wato mushrikai yan uwanta, suna ta ba da labari a kansa, saboda haka ta sa masa guba, ta ga idan shi sarki ne wannan guban zai kashe shi, idan annabi ne kuma Allah zai tseratar da shi. To a cikin waɗanda suka ci wannan guba akwai Bishir bin Bira, wanda a take da ya ci wannan guba, wato ainihin Bishir bin Barra, a take da ya ci wannan guba a take mutu, bin Ma'rur a take mutu. Wata ruwaya ta tabbatar da cewa bayan wasu 'yan lokuta Allah maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa. Saboda haka faƙila, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka ce masa, ala naqtuluha ya rasulullah, ba mu izini mu kashe ta, ba mu izini mu kashe ta ya manzon Allah. Qala, sai manzon Allah ya ce la, manzon Allah ya ce a kar ku kashe ta. Kaji annabin mu kenan, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko, wannan kita'an yana gaya wa Kiristoci su gane waye annabinmu. Tukunna yana gwada muku yadda annabinmu yake da kyakkyawan mu'amala, har wanda ba musulmi ba yana kawo masa kyauta ya karɓa ya ci. Krista mushriki yakan kawo masa kyauta ya karɓa ya ci, dan inda baya karɓan kyautan mushriki da bai ci namanta ba. Wannan kyakkyawan mu'amala ne da annabinmu yake gwada da waɗanda ba musulmai ba. Kama kaga wannan aka riƙa ake cin mutuncin annabinmu da shi. Wannan kenan. Kala, sai ya ce la, manzo Allah ya ce kar ku kashe ta. Abinda zai sake gwada wa kristocin ƙasar nan shine su fahimci wane ne annabinmu. Ga wacce ta sa masa guba aka ce da a kashe ta. Sahabbansa suka ce, hawariyun din suka ce da su kashe ta, ya ce a kar a kashe ta, saboda kana la yantaqimu li nafsihi, manzo Allah baya ɗaukan ramuwa wa kansa. Shine kai yanzu za a sa maka guba, na'am, afwan, kai yanzu za a sa maka guba ya bayyana ga wanda ya sa maka guba, kuma kana kallon shi ka bashi. Kai yanzu za ka yarda da wannan tsarin? Za ka yarda? To ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an kawo ta, ta tabbata ita ta saka, amma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a batta. Kala, sai ya ce fama ziltu, sai manzo Allah ya ce fama ziltu, ban gushe ba wannan kai, wato shi Anas bin Malik ya ce fama ziltu a'rifuha fi lahawati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ban gushe ba ina kallon alaman wannan guba da manzo Allah sallallahu alaihi ya ci akan harshen sa, ina kallon alaman abu. Wannan hadisin shine a cikin Bukhari, gashi nan. Dan Allah Pastor Emmanuel, ka fito ka gwada wannan hadisin, a ina yi nuni akan ga yadda annabi ya mutu? A ina? Iya abin da hadisin ya ba da labari akai kenan. A ina yayi nunin ga yadda annabi ya mutu? Ka zo ka ce yana cewa a ka ce yayi kashi a jikinsa, ina yasa, a ina ka samu wannan? A ina ka samu? Cin mutunci, neman tashin hankali, ta da zaune tsaye, ta da zaune tsaye, ta da zaune tsaye. Shine shin idan har wani cikin musulmi ya faɗi magana akan wani Krista saboda ya mutu, kai a matsayinka na malamin Krista ya kamata ka mayar masa da yare ne irin na jahilai, ko kuma ya kamata ka mayar masa da yare ne irin na malaman Kristoci? Yana cikin abin da na zargi malaman Krista da ƙungiyar kan a wancan karatun da na yi akan cewa a lokacin da nasu yayi ba daidai ba, ba sa fitowa su masa raddi irin yadda muke yi. A lokacin da nasu yayi ba daidai ba, ko suka tashi mai da martani, sukan mai da martani da wuce iyaka. Mu kuma Qur'ani ya gaya mana wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Saboda haka wallahi ƙarya kake wa Imam Bukhari.
Wallahi ƙarya kake wa manzon Allah. Babu inda aka ba da labari akan cewa wai ya mutu, wannan matan a take a wajen yayi kashi, yayi wane. Ka samar da shi da kanka, kai ka samar da shi da kanka. Yawa, saboda haka wannan abin da ka karanta ƙarya ne. Ga abin da yake nan a ciki. Abin da yake nan a ciki shine, a cikin wannan abin da muka karanta, ina inda aka ce annabi ya mutu yana kwa din da kake faɗa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ina ka faɗa? Ƙarya kake yi. Saboda haka ya kamata Kiristocin Najeriya su sani, ya taho ne domin ƙoƙarin tada fitina, ya taho ne domin ƙoƙarin tada yaƙi, ya taho ne domin ƙoƙarin tada zaune tsaye, kuma akan ka zai ƙare. Duk fitina da kwangilan da kuka ɗauko domin tada zaune tsaye tsakanin musulmai da kiristocin Najeriya, akan ku zai ƙare da ikon Allah. Saboda haka wannan hadisin da ya tabbata ƙarya kake, gashi nan a cikin nan ƙarya ne. Babu inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka gwada yanayin mutuwarsa a nan wajen. Ƙarya kake yi. Wannan kenan. Saboda haka Pastor Emmanuel Garba, ƙarya kai wa Imamul Bukhari. Pastor Emmanuel Garba, ƙarya kai wa Imamu Muslim. Pastor Emmanuel Garba, ƙarya kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma da sannu zaka fuskanci hukuncin da ya dace da kai. Wannan ƙarya na farko kenan. Saboda haka hadisin bai yi nuni akan cewa ga yadda ma annabi ya mutu ba. Iya abin da hadisin yayi nuni, hadisin yayi nuni ne akan cewa wannan mushrika ta kawo ta ba wa annabi, kuma ya tauna amma bai haɗiye ba, naman ya bashi labari. Iyakarta kenan abin da hadisin ya zo da shi kenan. Bayanin hadisin kuma zai zo a wata ruwaya ta daban wanda za mu yi bayani akai. Kaji wannan? Ina so Kiristocin Najeriya su tsaya da idon basira ne su fahimta. A taƙaice, isharan da yi na hadisin da ke cikin Bukhari ƙarya yake yi. Da wannan namban ƙarya ne. Hadisi na 2600 da wato ainihin 16 zuwa 17. Gashi nan hadisin a Bukhari, hadisi na 2617. Ƙarya yake yi. Saboda haka wannan maganan daga bakinsa ya fito cewa annabi ga abin da ya kashe shi, wata mata ce ta kashe shi, ta yi kaza. Ba mace ne ta kashe shi ba, amma annabi ya a ranar rasuwarsa za mu faɗi labarin abin da ya faɗa, amma ba ita ta kashe shi ba. Wannan kenan. Saboda haka ƙarya kake yi. In ya tabbata ƙarya kai wa Bukhari, sai mu dawo Muslim akan namban da ka faɗa. Wannan ƙarya ne. Mu dawo cikin Sahihu Muslim. Ya faɗa ya ce a cikin Sahihu Muslim, a cikin Sahihu Muslim ga labarin da aka bayar akan rasuwan annabi, wai ya ci guba, mata ta kashe shi. Nan ma ƙarya yake yi. Wannan littafin shine dai Sahihu Muslim. Gashi nan. Wannan littafin shine Sahihu Muslim. Kuma a Sahihu Muslim a hadisi na 2190, kamar yadda ya faɗa haka ne. Imamu Muslim yayi babi, yace babu summi, babi da ya zo zai yi magana akan me? Akan guba da aka ba wa annabi. Sai ya ce haddasana Yahya bin Habib al-Harithi, ya ce Yahya bin Habib al-Harisi ya ba mu labari. Haddasana Khalid bin al-Harith, ya ce Khalid bin al-Harith ya bani labari. Haddasana Shu'ba, Shu'ba ya bani labari. An Hisham bin Zaid, ya ce daga Hisham bin Zaid, an Anas, daga Anas mai aika mai hidima a gidan annabi, a gidan annabi yake shi Anas da ya ba da labarin. Yace annamra'atan yahudiyatan, wata mace wacce take ba yahudiya, atat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bishatin, ta zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da naman akuya, masmumatin, amma a jikin naman ta sanya guba. Fa akala minha, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda yadda yake mutunta mutane ko da addinin su ba ɗaya ba, sai ya karɓi wannan nama sai ya ci, amma bai haɗiye ba, ya tauna. Faji biha, sai aka samu akwai guba a cikin wannan nama, sai faɗa wa annabi akwai guba. Matan nan ta riga ta tafi. Faji biha, aka je aka kamo ta ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai gashi an zo da ita gaban annabi sallallahu alaihi wasallam. Fasa'alaha an dalika, annabi sai ya tambaye ta akan haka, me yasa kika yi haka? Fa qalat, tace aradtu, wato ainihin li aqtulaka, tace na zo ne na yi haka ne domin in kashe ka, ta faɗa wa annabi. Kala, sai manzo Allah ce ma kana Allahu li yusallitaki ala dhalik, ya ce Allah bai kasance zai barki akan wato ainihin ke da ki kashe ni ba. Kaji kai Fasto Emmanuel, kai Fasto Emmanuel, kai Fasto Emmanuel Garba, maƙaryaci, maƙaryaci, tantirin tsinanne, maƙaryaci. Ga abin da hadisin yake faɗa nan. Annabi me ya bata amsa? Yace ma kana Allahu Liyusallitaki ala zalik. Allah bai kasance zai baki dama akan haka ba. Pastor Emmanuel tsinanne, Pastor Emmanuel Garba maƙaryaci, maƙaryaci, tsinanne, maƙaryaci, ƙarya kake yi wa Annabi. Wallahi tallahi abin da ka faɗa ba haka ya faru ba. Yawa. Saboda haka sai ya ce, ƙala, sai ya ce, au ƙala alayya, ko kuma sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko kuma a'a, ai Allah ba zai taba baki dama a kaina ba. Ƙala sai ya ce, ƙalu sai ya ce, sai ƙalu, sai sahabbai suka ce, ala naqtuluha, ba za mu kashe ta ba ya manzon Allah? Ƙala sai ya ce la, manzon Allah ya ce a'a. Ƙala ya ce fama ziltu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ban gushe ba, a'arifuha fi wato ainihin fama ziltu. Ƙala sai Anas bin Malik ya ce fama ziltu a'rifuha fi lawahati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ban gushe ba ina kallon alaman wannan guba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akan wato ainihin harshen sa da fatan bakin sa. Wannan shine abin da ya tabbata wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato ainihin ya faru da shi. Kuma ga abin yadda yake Sahihu Muslim, Imamu Muslim haka ya ba da labari. Saboda haka ƙarƙashin wannan zai tabbata Pastor Emmanuel Garba maƙaryaci ne, ƙarya yake wa Annabi, ƙarya yayi wa Imam Bukhari, ƙarya yayi wa Imam Muslim. Duk waɗannan maganganun da ya faɗa ƙarya ne, ba haka ba ne. Ƙarya yayi wa Annabi, maƙaryaci ne. Emmanuel Garba maƙaryaci ne. Yayi ƙarya wa Annabi Muhammad, yayi ƙarya wa Imam Bukhari, yayi ƙarya wa Imam Muslim. Sabanin abin da yake tabbace a cikin littattafan, abin da ya karanta daban. Saboda haka wannan shine ƙarshen cin amana, wai kuma a ce fasto ne zai fito yi wannan. Wannan shine abin da yake tabbace a cikin Sahihu Muslim da maganganu wanda yake na malamai. To yanzu bari mu je zuwa ga bayani wanda yake tabbatacce. Kafin nan, a ƙarƙashin wannan zai bayyana kenan, wato da wannan za mu gane cewa wannan bayanai da fasto ya kawo su bayanai ne na ƙarya. Tunda Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu cikin hadisin da ya zo a cikin Musnad Imam al-Hakim yayi ishara akan wannan, da yake cewa lamma futihat Khaybara, a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wato ainihin Allah ya bashi dama aka yi fatuhu Khaybar, uhudiyat li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama shatun fiha sum, an kawo wato ainihin kyauta wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na wato ainihin akuya da aka soya ta ko aka dafa ta, aka yi mata irin dafin da Annabi yake so, irin dafawa wanda Annabi yake so, wanda a cikinta akwai me? Akwai wato ainihin a jiki akwai guba. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ijma'u li man kana hahuna min al-yahud. Manzo Allah ya ce ku tattara mun waɗanda suke nan area na Khaibar daga cikin Yahudawa. Fa jama'u lahu, sai aka tattara masa su. Faqala lahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce musu a lokacin da suka zo, sai yake ce musu inni sa'ilukum an shay'in. Manzon Allah ya ce musu ni dan tambaye ku wani abu, fa hal antum sadiqiyya anhu, shin za ku gaskata ni idan har na faɗa? Zan muku tambayoyi, zan muku tambayoyi, maganan ku yana shiga mun cikin abin nan dina ji. Saboda haka a lokacin sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa faqalu, sai manzon Allah ya ce musu fa hal antum sadiqiyya anhu, shin za ku gaskata ni idan na faɗa muku wannan? A lokacin faqalu, sai suka ce masa na'am. Wayannan Yahuda sai suka ce eh, za mu gaskata ka ya manzon Allah, za mu gaskata ka kai Abul Qasim idan har ka faɗa. Ya Abul Qasim, suka ce masa ya kai baban Al-Qasim. Kaga ba za su ce masa ya Rasulullah ba, saboda ba su yadda ba, su ba musulmai ba ne. Faqala lahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce musu man abukum, wane ne babanku? Qalu, sai suka ce abuna fulan, suka ce babanmu shine wane. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu kadhabtum, bal abukum fulan. Manzon Allah ya ce ƙarya kuke, babanku shine wane. Sun masa ƙarya kenan, suna so su tabbatar da shin manzon Allah zai iya ganewa ko ba zai iya ganewa ba. Faƙalu, sai manzo sai suka ce sadaqta wa bararta, eh ya manzon Allah gaskiya ne, sunan babanmu wane ne, sunan babanmu wane ne. Faƙala, sai manzon Allah ya ce hal antum sadiqiyya an shay'in in sa'altukum anhu, shin za ku gaskata ni akan wani abu kuma za ku faɗa min gaskiya idan na tambaye ku akai? Faƙalu, Sai suka ce na'am, eh ya Abul Qasim, ka tambaye mu za mu gaya maka gaskiya akai. Suka ce masa eh. Wa in kadzabnaka arafta kadzabna, idan muka ma ƙarya ai zaka gane cewa ƙarya muka maka, kama araftahu fi abina, kamar da ka gane a lokacin da muka maka ƙarya akan babanmu. Fa qala lahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce musu man wato aini man ahlun nar, su wane ne yan wuta? Fa qalu, sai suka ce nakunu fiha yasiran summa takhlufuna fiha. Suka ce a to ai wato ainihin mu za mu kasance za mu wuce wato ainihin kan wuta, sannan kuma waɗanda suka biyo bayan mu suka saba mana su ne za su kasance cikin yan wuta. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ikhsa'u fiha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, za ku rafkana a cikin ta, za ku wato ainihin lulmi a cikin, wallahi la nukhalifukum fiha abadan. Wallahi in dai har ya kasance ba ku yi imani da abin da na zo da shi ba, ba ku yi imani da abin da wato ainihin ni na zo da shi ba, to ku ne wanda za ku kasance kaskantattu a cikin wuta. Summa qala lahum fa antum sadiqiyya an shay'in in sa'altukum anhu, shin za ku gaya mun gaskiya da na tambaye ku akan wani abu? Qalu, suka ce na'am. Qala ce hal ja'altum fi hazihi shati thaman, ya ce shin kun sanya a cikin wannan wato ainihin akuyan da kuka kawo mun, kun sanya guba a ciki? Qalu na'am, suka ce eh. Fa qala, sai ce hal ja'altum fi hazihi shat saman, ya ce shin kun sanya guba a cikin wannan nama da kuka kawo mun? Qalu, suka ce eh. Aradna in kunta kadiban nastarihu minka, suka ce eh, mun sanya guba a ciki, lallai idan gaskiya kake yi, idan har ba gaskiya kake ba, ƙarya kake mana, mun huta daga gare ka. Idan kuma kai annabi ne, lam yadurruka, wannan guba ba abin da zai maka. Wayannan shine taron Yahudawa na abin da suka masa. Bayan nan Ibn Hisham ya kawo wannan bayanin, sai ya ce wa fi sirati Ibn Hisham, wato ainihin a cikin sira annabawiyya na Ibn Hisham, ya ce bayan wannan abin ya faru, falam matma'anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, lokacin da manzon Allah ya zo ya nutsu, ya zauna waje guda, ya samu wato ainihin nutsuwa a Khaibar, ahadat lahu Zainab bint al-Haris imra'a Sallam bin Muksham bin Mushkam, wata mata da ake kiranta da suna Zainab binti wato ainihin Haris, sai ta kawo masa wato ainihin nama. Wace wannan mata mata ce ta Sallamu bin Mushkam. Sai ta je ta zo ta yi tambaya a cikin garin Madina, ta tambaye wasu wanda suke da alaka da Annabi, shatun musliya wa qad sa'alat ayyu udwin min ash-shati ahabbu ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Kafin ta je ta shirya abincinta, ta yi niyyar ta sanya guba domin ta kashe Annabi a tunaninta. Sai ta tambaya wani irin kalan suya Annabi yake so, aka gaya mata. Ta je ta soya, da ta soya sai ta zo wa Annabi da zira'i na gaba, kafa na gaba kenan. Fa aksarat fiha min as-summi, ta zuba guba a cikin sa da yawa. Summa summat sa'ilal shati, sai ta sanya a soran naman wannan akuya din. Summa ja'at biha, sai ta zo da wannan. Falamma wada'atha baina yaday rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, lokacin ta zo gaban Annabi ta sanya wannan, tanawala dhira'u, wato ainihin a lokacin sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wannan zira'i na nama ya tauna shi, falam wato ainihin ya sigaha, amma kuma bai haɗiye shi ba. Wa ma'ahu Bishr bin Barra bin Ma'rur, tare da shi akwai Bishr bin wato ainihin Barra bin Ma'rur, shi ya ci har ya tauna har ya haɗiye, fa asgaha, har ya haɗiye. Wa amara rasulullahi sallallahu alaihi wasallam falafadaha, ya haɗiye wani kaso ko kuma ya tauna ya sha ruwan, amma manzo Allah sallama sai wannan nama da ya sa a bakinsa sai ya gaya masa, sai manzo Allah ya cire sai ya tofar. Sun makala sai ya ce inna hazal azm la yukhbiruni annahu masmum. Manzo Allah ya ce lalle wannan tantakwashi fa yana gaya mun lalle a jikinsa akwai mene, akwai guba. Summa da'a biha, sai manzo Allah ya sa aje a kirata. Fa'tarafat, da aka kirata ta tabbatar da ta sa guba a ciki. Faqala, sai manzo Allah ya ce mata ma hamalaki ala dhalik, me yasa kika sa mana guba? Waye sa ki? Contract ne ko kuma aikin ki ne? Kala, sai ta ce balagtu min qaumi, tace balagat min qaumi ma lam yakhfa alayka. Fa qultu, tace lallai ya kai makura ga al'umma ta irin abin da baya buya a wajenka, duk taɗin ka suke yi akan cewa abin da aka kawo maka kan iya bayani akan sa, kana iya ba da labarin mutum da sauransu. Fa qultu, sai tace sai nace in kana malikan, idan dai lallai sarki ne, istarahtu minhu, dan sa masa guba ya mutu kawai mun huta. Wa in kana nabiyan, Idan kuma annabi ne, fa sayukhbiru, to da sanin zai ba da labarin wannan guba. Kada sai ce fatajawaza anha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da manzo Allah ya ji haka akan gashi abin da ta yi, ta yi ne domin ta zo ta tanta tabbatar wai shin annabi ne ko shi sarki ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya rabu da ita. Bayan an yi haka, wa mata Bishir min akalatihi allati akala. Bishir daga baya, Bishir bin Barra bin Ma'rur sai ya mutu saboda abin da ya haɗiye na wannan ruwan naman ko wani na yanke na naman. Me zai faru? Bayan ya mutu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aje a kama wannan mata. Kaga yanzu ta yi kisan kai kenan. Da yasa aka kama ta, sai sa aka kashe ta. Saboda mene? Kisasi, annafsu bin nafsi, haka yake a Bible, wanda ya kashe a kashe shi. Yawa, kaji kenan. Amma annabi bai kashe ta saboda ta sa masa guba ba, saboda mutuwan Bishir bin Barra bin Ma'rur a hannunta, sanadin haka yasa aka kashe ta. Kaji abin da ya faru kenan. To Pastor Emmanuel Garba, da ka zo kake wannan magana, shin ka san wannan tarihin? Ka san me ya faru? Maƙaryaci kawai. Ka san me ya faru? Ƙarya kake yi. Abin da kake faɗa ba gaskiya ba ne ba. Yawa. Saboda haka Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad ko Zadul Ma'ad, samihi ma shi'ita, yaqulu waji'a bil mar'ati ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan matan sai aka zo da ita wajen manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Faqalat, sai ta ce, arattu qatalaka. Tace ni ne ya so in kashe ka ne. Faqala, sai manzon Allah ya ce mata, ma kana Allahu li yusallitaki alayya, Allah ba zai taba baki dama a kaina ba. Eh, Allah taktulaha, akan cewa ki samu daman kashe ni ba. Qala, to shine abin da Ibn al-Qayyim ya faɗa. Sai manzo Allah sallama yayi umarni, wa lam yata'arrad anha, manzo lam yu'aqibaha. A lokacin manzo Allah bai hukunta ta ba. Wahtajama alal kahin, sai manzo Allah sallama ya sa aje, sai manzo Allah sallama ya sa aka masa mene? Aka masa ƙaho. Wa amara man akala minha fahatajama, sai umarni ma waɗanda suka ci wannan nama akan abu su ƙaho. Famata ba'aduhum, amma duk da haka wasu sun mutu. Sai ya ce waqtalafa riwayat fi tajawuzi anil mar'a. Malamai sun yi saɓani akan cewa shin manzon Allah ya sa an ɗauki mataki akan wannan mata ko kuma ba a ɗauki mataki akan ta ba, an yafe mata. Wa jama'u bi anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam tajawaza anha. Wasu malamai sun tafi akan cewa manzon Allah ya yafe mata. Falamma mata Bishir amara bi qatliha. Lokacin da Bishir ya mutu, sai manzon Allah ya umarni akan a kashe ta. To amma abin da yake akwai shine, wa qad afa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ana hazihi al-mar'a al-yahudiyya. Da farko manzo Allah ya yafe ma wannan mata a ran da ta yi laifin. Da manzo Allah ya gane cewa lalle ta sa masa guba, yafe mata yi ta tafi. Yana cikin kyawawan ɗabi'u da kyawawan halayya na annabinmu da ya kamata duk wani Krista ya ji ya musulunta, cewa an sa wa annabinmu guba, kuma wanda ta sa masa guban nan mushrika ce, amma bai kashe ta ba. Amma wannan shine abin da Pastor Emmanuel ya ɗauka ya zo yake zagin annabinmu da shi, yake zagin musulmai da shi, yake cin mutuncin musulmai da shi. Wai kuma akan wai malami ne shi, wai malami ne shi addinin Kiristanci. Ka ce min ina irin waɗannan wawayen idan ana barin su da addini a hannu, ta ina za a bar addinin, wato ainihin mutane, ta ina za a bar addini, ta ina za a bar mutane su zauna lafiya, ta ina za a bar su? Wai ta ina za a bar su? Allah ya sawake. Saboda haka Nana Aisha ta ce manzo Allah bai, wato ainihin take cewa wannan mace ba Yahudiya, manzo Allah lokacin bai umarni da aka kashe ta ba, sai daga baya bayan Bishir ya zo. So me yasa sai da Bishir ya mutu tukunna? Me yasa? Saboda annabi kana la yantaqimu li nafsihi, manzo Allah baya ɗaukan fansa da kansa domin karan kansa. Kamar yadda Nana Aisha ta fayar take cewa ma khuyyira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina amrayni illa ikhtara aysarahuma. Manzo Allah ba a taba bashi zaɓin abu biyu ba face sai ya zaɓi mafi sauƙi. Malam yakun ithman, in bai zamo laifi ba. Fa in kana ithman, idan abin ya zamo laifi, kana abadun nasi anhu, sai ya nisanci mutane, sai ya nisantar da mutane akai. Tace wa man taqama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bi nafsihi, wato ainihin qattu, manzo Allah bai taba ɗaukan fansa da kansa ba, ya kashin kansa ba, illa an intahaka hurmatallah, sai dai idan aka ƙetare hurumin Allah, fayantaqimu Allah ta'ala, to a nan ne yake ɗaukan fansa akan hurumin Allah, amma baya ɗaukan fansa akan hurumin kansa. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Saboda haka kenan kaga ashe yanzu ya kamata malaman capacity su daina ƙoƙarin turo wato ainihin ƴan kwikwiya da karnuka social media Suna zagin mu saboda muna gaya musu gaskiya akan su gyara tafiyarsu, su koma kan ɗabi'un magabatanmu na ƙwarai. Idan an taɓa Allah su ji an taɓa su, in an taɓa manzon Allah su ji an taɓa su, in an taɓa hadisan Annabi su ji an taɓa su. Ba wai sai an taɓa su ba su zo su turo ƴan kwikwiyo su yi ta zagi, su yi ta haushi, su yi ta zage-zage a social media ba. A'a, ya zama addini shine a gaban ku, ya zama musulunci shine a gaban ku, ya zama kiman Annabi yafi kiman kowa, ya zama wato ainihin a lokacin da aka taɓa hadisin Annabi guda ɗaya ku ji dukkaninku an taɓa kiman ku. Wannan shine kiran da muke kafin ku zama cikakkun ahlus sunna masu tafiya kan mene? Kan tafiyar magabata. Idan ba ka ba, wallahi kuna tafiya akan kuskure ba ƙarami ba. Yawa a ce pastor ne, malami cikin malamai na addinin Kiristanci, ya fito yayi yankan wannan kaunan wa annabinmu, amma a rasa wani bijimin malami da zai fito. Yau inda wani bijimin malami ne aka fito aka tunkuɗa hanyar neman kuɗinsa, da yanzu yaransa sun fi 20 a social media suna raddi. Kenan ku datan ku, ku profile ɗinku ba na kare hurumin Annabi ba ne? Ku profile ɗinku baya motsawa kenan? Pejin ku, platform ɗinku ba zai motsa ba a lokacin da aka taɓa Annabi? Baka da lokacin kunna kyamara don an taɓa hurumin Annabi, kuma fasto ne ya taɓa. Sai idan tukunna wasu sun yi magana akan mene? Akan neman abincinku, akan motocin da kuke hawa, akan tumbin da kuke ajiyewa, nan ne za ku fito ku zo ku yi magana. Ka ce mu malanta baya cikin wani irin hali a Najeriya mala. Wallahi muna cikin bala'i ba ƙarami ba wallahi. Yawa. To wallahi gwanda duniyar ta tashi gaba ɗaya. Wallahi in dai za a ci gaba da, na rantse da Allah, cin mutuncin Annabi Muhammad, wallahi gwanda a tashi duniyar gaba ɗayanta. Yawa. Saboda haka shi yasa alherin Allah ya kai wa Malam Isa Kano. Alherin Allah ya kai maka, Malam Isa Kano. Na ga bidiyon sai yana daga naira miliyan 1 ga dukkanin wanda wato ainihin ya ci zarafin Annabi akan sa, ya ɗauki mataki a kansa. Saboda haka ku ɗauki mataki a hukumance ta babin da ya dace kafin a ɗauka matakin da mataki irin na mene wanda ya saba wa doka a kansa. Wannan shine. Saboda haka wayannan abubuwa ya kamata ku sani haƙiƙanin abin da ya faru kenan. Saboda haka wannan magana da Pastor Emmanuel Garba yayi ƙarya ne. Pastor Emmanuel Garba ya ciro maganganu ne daga cikin aljihunsa. Wannan magana baya cikin Bukhari, baya cikin Muslim. Ga yadda abin ya faru. Ga yadda abin ya faru nan. Ga yadda abin ya faru. Ga yadda abin ya faru. Saboda haka ƙarya yake yi wa Annabi, ƙarya yake ma mene? Wa Bukhari, ƙarya yi wa Muslim, ƙarya yake yi. Wannan abubuwan da ya faɗa bai da alaka da musulunci. Sharhi da malamai suka yi na musulunci irin su Imam Nawawi, irin su Ibn Hajar al-Asqalani, ƙarƙashin wannan hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Imam Nawawi ya ce a ƙarƙashin wannan hadisi, Imam Nawawi ya ce fihi bayanu ismatihi sallallahu alaihi wasallama minan nasi kullihim. Akwai bayani akan Allah madaukakin sarki ya tsara annabinsa daga sharrin mutane da faɗin sa wallahu ya'simuka minan nas. Wa min mu'jizatir rasuli sallallahu alaihi wasallam, kuma yana cikin mu'jizozin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, fi salamati min as-summil muhlika li ghairihi, ta hanyar da Allah ya tseratar da shi daga cin wato ainihin nama mai guba wanda waninsa ya ci a take mutu. Wani ya ci a take mutu, amma Annabi ya ci sai da ya rayuwa na tsawon lokaci kafin tukunna ya rasu daga baya da lokacin sai. Kuma Annabi bai rasu ba sai da ya cika dukkanin abin da Allah ya bashi umarni. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Sai da iza jaa nasrullahi wal fathu ta sauka, wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba, kafin tukunna. Amma ba wai naman wata mushrika ne ya zo ya kashe Annabi ba, a'a, sai da Annabi lokacin sai da lokacin sai tukunna. Jahili Pastor Emmanuel Garba. Yawa, wannan kenan. Imam Nawawi haka ya ce, sai ya ce wa kalamu udwin minhu, wato ainihin faqad jaa fi ghairi Muslim annahu sallallahu alaihi wasallam qala inna zira'a tukhbiruni annaha masmuma. Yace babu shakka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wata riwaya wadda ba ta cikin wato ainihin riwaya da Imam Muslim ya rawaito, manzon Allah ya ba da labari ya ce anna zira'a, ya ce lalle wannan tantakwashi na nama wanda aka saka guba a ciki, tukhbirni, ta bani labari, annaha masmuma, a jikinta akwai me? Akwai guba. Bayan manzon Allah ya sa a bakin sa. Saboda haka kaga kenan wannan maganan bashi da alaka da ilimi, maganan da Emmanuel Garba yayi. Magana na Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani cikin manya-manyan malaman musulunci, ya ce wa fil hadisi ikhbarihi sallallahu alaihi wasallam anil gaibi. Akwai hadisin yana ishara akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Yana ba da labari akan mene? Akan ilimin gaibi wanda Allah madaukakin sarki yake sanar da shi. Saboda abin da ya bayar akan mene? Akan wannan wato ainihin me? Wannan nama. Yana gwada annabi bai san gaibu ba, amma yana nuni kuma hadisin akan cewa sai an ba da labari wa annabi kafin tukunne yake bayarwa. Saboda haka yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha ta ba da labari, a ranar rasuwansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai rasu ba sai da ya gama isar da saƙon komi komi, sai da manzon Allah isar. Bayan ya isar kafin tukunna Allah ya karɓi rayuwarsa. To maganan da suke kafawa shine hadisin da Nana Aisha ta rawaito, take cewa a wato ainihin a lokacin da manzon Allah ya kamu da rashin lafiya a ranar da su, ya ce ya Aisha, ya ce yake Aisha, ma azalu ajidu alama ta'am. Tace, ya ce mata ban gushe ba, wato ainihin ina jin ɗanɗanon zafin wannan abinci na nama, allazi akaltu bi Khaybar, wanda na ci a Khaybar, wanda akwai guba a cikin sa. Fa haza awanu, ya ce fa haza awan wajatu inqita abhari. Yace wannan lokacin kuma manzo Allah ya ce hakika na fara jin alamun lallai igiyan, kuka ce wato ainihin kaman ka ce jijiyar da take hada jini da zuciya nawa, Allah madaukakin sarki zai wato ainihin raba ni da shi. Abin nufi, manzo Allah yana nufin cewa Allah zai karɓi rayuwarsa. Wannan kuma abu ne wanda yake ma'ruf. A lokacin da kai wani rashin lafiya ko kake da wani karaya a jikinka, idan ka haɗu da mummunan zazzaɓi, wannan karayan baya amsawa? Wai baya amsawa? Idan ka haɗu da wani buguwa, ka taɓa karyewa ko ka taɓa gurɗewa, sai ka zo kuka yi accident, duk jikinka baya amsawa? Wannan karayan baya tashi a lokacin ko wannan buguwan? To wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji a jikinsa. Kuma wannan na gwada cewa shi annabi ne, ba Allah ba ne. Wannan na gwada cewa shi mutum ne, ba aljani ba ne. Wannan na gwada cewa shi ba mala'ika ba ne, shi mutum ne. Kamar yadda dama na rashin lafiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda dama aihuwarsa aka yi, kamar yadda dama kuma ya rasu. Duka wannan yana tantance shi akan shi ba Allah ba ne. To kuma ba Annabi Muhammad ba ne shi kadai wannan ya faru da shi ba, a'a, Annabi Ibrahim haka ya faru da shi. Da Kristoci da Musulmai duka mun yarda da Annabi Ibrahim. Yanzu Annabi Ibrahim da aka ɗauke shi aka jefa shi a wuta, har wuta ta ce qulna ya naru kuni bar, har Allah ya ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, yana gwada cewa an jefa Annabi Ibrahim a wuta akan shi ba annabi ba ne? A shi ba annabi ba ne? Ko yaya? Eh, Annabi Yahaya da mu da ku mun yarda da shi, mun yarda Annabi Yahaya. To Annabi Yahaya an kashe shi. A tsohon alkawari na Bible annabawa nawa ya kawo labarin wanda aka kashe? Annabi Yahaya an sare wuyarsa. To yanzu sare wuyan Annabi Yahaya da aka yi ya gwada cewa ba annabi ba ne? Ko kuma yaya? A'a, wannan jaraba ne da Allah yakan turo annabawa. Wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathira fama wahanu lima asabahum wama da'ufu wa mastakanu. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa. Saboda haka kenan ashe cutarwa da zai iya samun wani annabi daga cikin annabawa baya gwada cewa shi ba annabi ba ne. A'a, wata hikima ce da Allah ya ɓoye. Yanzu ga Annabi Isa, da mu da ku duka mun yarda annabin mu ne. Annabi Isa ai zuwa aka yi kashe shi aka mene, mu mun yarda da cewa ba bai mutu ba, an ɗaga shi zuwa sama ne, ko kuma kuna ganin cewa an rataye shi ne. To yanzu kenan ashe a mizani irin na fastoti Kristoci 'yan Najeriya, tunda an giciye Annabi Isa, kenan yanzu ba annabi ba ne tunda ya bari an giciye shi? Kun ce ɗan Allah ne, to ya aka yi har aka giciye shi? Kenan giciye shi ya tabbatar da cewa ba shi bai kamata ya zama annabi ba, ko bai kamata ya zama Allah a wajen ku ba? A'a, wata jarrabawa ce daban daga cikin jarrabawa da Allah yake yi wa bani wa annabawa. Saboda haka wannan ba mizani ba ne na cewa dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an je wajen yaƙi an karya masa haƙori ko an masa sihiri, Allah maɗaukakin sarki ya sa sihirin ya yi tasiri, daga baya manzon Allah ya zo ya warke, ko an cutar da shi, ko an sace abinsa, ko an bashi nama mai guba ya ci, amma kuma abin bai wato ainihin abin bai cutar da shi ba, ko wani abu makamancin haka, ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama an ɗauki abinsa bai gani ba, ko an masa sharri, ko an yi sharri wa matansa, duk irin waɗannan matsayoyin suna tabbatar da shi ba Allah ba ne, suna tabbatar da cewa shi annabi ne, suna tabbatar da shi annabi ne. Wannan kenan. So saboda haka ya kamata mutane su gane wannan abu.
Ya kamata mutane su gane wannan abu. Saboda haka wannan maganganu da Pastor Emmanuel yayi maganan banza ne. Pastor Emmanuel Garba maganan banza yayi, bai da alaƙa da ilimi, bai da alaƙa da ilimi. Kuma abun kunya ne a ce wai pastor wai zai fito yana yin wannan maganganu. Wallahi abun kunya ne wannan, wallahi abun kunya ne, abun kunya ne wannan a matsayin ka ne mai ilimi. Allah madaukakin sarki ya sawake, Allah madaukakin sarki ya sawake. Wannan shine sako a nan wajen. Sako na gaba, suna yawo da farfaganda akan cewa hukuncin wanda ya zagi annabi, hukuncin wanda ya zagi annabi daga cikin annabawa, idan yanzu ka zagi Annabi Nuhu a addinin Musulunci, hukuncin kisa ne a kanka. Kamar yadda idan ka zagi Annabi Muhammad, hukuncin kisa ne a kanka. Kai, ya kamata Kiristoci fa su sani, mu fa yanzu idan a cikin mu aka samu wanda ya zagi Annabi Isa, hukuncin kisa ne a kansa. Ya kamata ku san wannan. Duk wani Kirista a ƙasar nan ya kamata ya san wannan. Duk wanda ya zagi Annabi Isa a cikin musulmai, hukuncin kisa ne a kansa, hukuncin kisa ne a kansa. Saboda mu amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun, kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Ba ma raba ɗaya daga cikin annabawa, musamman Annabi Isa. Annabi ne mai girma, annabi ne mai mutunci, annabi ne mai kima, annabi ne da yake cikin manya-manyan annabawa a wajenmu. Da haka duk wanda ya yi giggiwa cikin matasan musulmi ya zagi Annabi Isa, kashe shi za mu yi a Musulunci. Ya kamata ku san wannan. Ba kawai Annabi Muhammad ba, duk wanda ya zagi Annabi Isa, hukuncin kisa ne a kansa a addinin Musulunci. Ya kamata ku san wannan. Yawa. To kamar yadda duk wanda ya zagi Annabi Muhammad hukuncin kisa ne a kansa, duk wanda ya zagi Annabi Lutu hukuncin kisa ne a kansa. Wannan abun haka yake a Alkur'ani, haka yake a ina, haka yake a Musulunci, haka yake kuma a ina, haka yake abun a cikin mene, a cikin Old Testament naku. Haka yake. Saboda haka ya kamata duk wani Krista a ƙasar nan ya sama wa kansa sauƙi, ya sama wa kansa lafiya. Ba kawai muna cewa a ɗauki mataki akan wanda ya zagi annabin mu ba ne kawai. A'a, annabin kuma da kuke ƙafafa da shi, kuke cewa naku ne, mu ma namu ne Annabi Isa. Wallahi da namu zai zagi Annabi Isa, wallahi ba zai kwana ba, inda mun san inda yake. Matukar yayi ganganci ya zagi Annabi Isa, hukuncin kisa ne a kansa. Kamar yadda idan yayi ganganci ya zagi Annabi Muhammad, hukuncin kisa ne a kansa. To haka yake a wajen ku. Ku daina barin jahilai akan al'amura. Ku daina barin jahilai akan al'amura. Saboda haka mu a addinin mu babu inda aka baka dama ka zagi wani annabi, tun daga kan Annabi Adam zuwa Annabi Lutu zuwa Annabi Ibrahim zuwa Annabi Isa zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ka zaga, hukuncin kisa na nan akan ka. Wannan shine karatun da ya kamata Kristocin ƙasar nan su fahimta da kyau. Ba muna kawai backing ɗin annabin mu ba ne, a'a, hadda naku, hadda naku. Wannan shine. Kuma wannan abun tabbatacce ne har a Bible. Ka zo cikin Bible Old Testament. Da Allah duk wanda yake da waya, abu ne mai sauƙi yanzu, duniya a tafin hannu. Ka buga ka gani Bible Old, wato ainihin Old Testament penalty according to Leviticus chapter 24 verse 16. Ka buga yanzu me suka ce. Old Testament, Old Testament, ka duba Old Testament penalty na penalty, abinda suka faɗa, Old Testament penalty according to wato ainihin Leviticus chapter 24 verse 16. Me ya ce? Yace, "Whoever blasphemes the name of the Lord should surely be put to death." Dukkanin mutumin da aka samu yayi blasphemies, wato ainihin na wani annabi, shine ya zagi annabi, to me hukuncinsa? Surely be put to die. Hukuncinsa shine hukuncin kisa. Wannan abin yana nan a cikin Old Testament, Leviticus chapter 24 verse 26. To kun zo kuna ta hayaniya. Me yasa ba za a bar masu ilimi su hau kan mas'alar ba, su yi tackling din wannan abun ba? Yayin da ba za ku bar masu ilimi da sanin ya kamata su tunkari matsalolin al'umma ba, to babu shakka kuma jahilai da su hau mene, da su hau kan al'amari kuma da su bata. Mun yi ittifaki da ku, yana nan a Old Testament ɗinku, yana nan a cikin hukunce-hukuncen littattafanmu. Littafi guda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani yayi mai suna As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasuli sallallahu alaihi wa sallam, zararren takwabi akan duk wanda ya zagi annabi. So saboda haka babu shakka wannan abin da wannan Pastor Emmanuel yayi barna ce kuma haddasa fitina ne a cikin al'umma. Kiran da na yi shi zan ƙara yi, kira zuwa ga gwamnatin ƙasar nan, gwamnatin President Bola Ahmad Tinubu, wannan bawan Allah a riƙo shi, a kamo shi, a zuwa hukunta shi, domin barinsa fitina ne a cikin ƙasa da kuma yunƙurin tayar da bala'i wa al'ummar musulmi da kuma jefa ƙasan a cikin wato ainihin yaƙin basasa. Allah ya kiyaye. Wannan kenan. Abu na gaba, saƙo zuwa ga sauran musulmai na wannan ƙasa tamu, da kuma saƙo zuwa ga Kiristocin wannan ƙasa da muke ciki na Najeriya. Saƙon da nake so in isar shine, wannan ƙasa tamu ƙasa ce take cike da abubuwan ban al'ajabi da matsaloli iri-iri, da irin abubuwan da take tunkaranta a matakalayya daban-daban, wanda dole ne ya zama muna auna hankali da tunani da sanin ya kamata akan al'amura da yawa. Saboda haka ana ta ƙoƙari wajen pushing da ƙoƙarin tada fitina na cewa a kowane irin yanayi sai an tada fitina a cikin ƙasar nan. Allah ya kiyaye. DSS suna gani, 'yan sanda suna gani, civil defense suna gani. A yi tackling ɗin matsala kafin ta girma, wannan shine abu mafi girma. Saboda haka sako zuwa ga musulmai da su zan fara. Wannan abin da ya faru na zagi da cin mutunci da ɓata annabinmu da wannan bawan Allah yayi, hukuncin da ke kansa shi ta shafa. Idan muka duba kissan da muka karanta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ta sa masa wannan sum da niyyar ta kashe shi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da abin da ta saka ya jawo sanadin kisan Bishir bin Barra, ita kadai manzon Allah ya sa aka kashe, amma bai sa aka haura wa sauran waɗanda ba musulmai ba wanda suke zaune a cikin gidajensu aka ci gaba da kashe su ba. Kenan a musulunci ya kamata mu fahimta, matasan musulmai da matasan ahlus sunna gaba ɗaya, ku fahimta, wala taziru waziratun wizra ukhra. Laifin da Pastor Emmanuel Garba yayi shi ta shafa, hukunci kuma kansa za ta hau, amma laifin bai shafi sauran gama garin kristocin da suke zaune da ku ba, suke makwabtaka da ku, ko gari ya haɗa ku ba. Face sai idan an samu wanda ya furci irin nashi, to a wannan lokacin ne ya kamata a kama shi, a damka shi hukuma domin ta hukunta shi. Amma matuƙar Krista na nan yana yawo a cikin kasuwarsa, yana da shago a kusa da kai, yana da gidansa a kusa da kai, bai faɗi irin wannan maganan ba, bai kuma zartar da irin wannan maganan ba, bai kuma fito ya tabbatar da abin da wannan maganan da aka faɗa daidai ba ne ba, bai naka na taɓa shi? Bai na yunkurin zagin sa? Bai na yunkurin cin mutuncin sa? Bai na ƙoƙarin faɗa da shi? Babu wannan. Iya wanda ya mana laifi shi muke nema akan laifinmu. Iya wanda ya mana laifi shi muke nema akan laifinsa. Saboda haka a musulunci wani baya ɗaukan laifin wani sai idan wani ya sayi laifin da kuɗinsa, ko sai idan ya yi ta'ayidin laifin ko ya kamanta irin wannan laifin. Ya kamata mu mai da hankali akan wannan. Wannan kenan alahida. Abu na biyu, zuwa ga Kiristoci. A lokacin da wannan bawan Allah ake magana akan abin da ya faru tsakaninsa da wani matashi ne dan social media, ya fito ya yi magana akan wanda aka kashe shi, kuma sai ya fito ya mai da martani. Da ya tashi mai da martani, maimakon ya yi dubi zuwa ga abubuwa huɗu. Abu na farko, ya yi dubi zuwa ga waye wanda ya yi magana akan matashin da har garin haka ya wuce kan annabinmu da mu musulman Najeriya duka. Shine ya yi dubi zuwa ga shin wanda ya magana na malami ne? Shin wanda ya magana nan yana iya masala al'umman musulmi ko kuma a'a dan social media ne? Shin yaya matsayinsa yake a cikin addinin musulunci? Wani jigo ne daga cikin jigogi? Shin yana da ilimi da tarbiyyar da zai iya ba da kariya wa addinin musulunci ta kowane irin fuska? Kaga duka wannan abubuwan bai duba ba. Da ya taso, maimakon rigimarsa ta ƙare shi da shi, sai ya tsallaka zuwa gaba. To idan ba manufa, me yasa ka tsallaka har ka bar kan wanda yayi magana akan yaranku da aka kashe? Ka tsallaka kansa, ka zo kan musulmai, Idan babu kulli a cikin zuciyarka ka zo kan musulman Najeriya, musulman Niger, musulman Kano, musulman Bauchi, musulman Sokoto, musulman Zamfara, musulman Katsina, musulman Kaduna, musulman Gombe, duk ka hada da su, na Maiduguri duka ka hada. Akwai wata manufa, saboda idan ka ji makaho yana ce a yi wasan jifa, to ya taka dutse ne, akwai abin da ya taka. Akwai abin da ya taka. To kenan yanzu wata farfaganda ake so a yi amfani da ita. An san an taɓa janibin da dole dole za mu yi busting. To eh, za mu yi busting, amma busting mu zai tsaya kan wanda abin ya shafa ne. Rigimar da ake so a haɗa tsakanin Kristocin Najeriya, matasan Kristoci da kuma musulmai Kristoci, wallahi kada ku kuskura matasa a yi amfani da wannan daman wannan abin ya tashi. Wanda matsalar ta shafa shi muke nema a hukunta shi. Amma ba wani matashi da za a yi amfani da kwakwalwansa ya takali wani Kirista yana kasuwarsa. Ba wani matashi da za a yi amfani da kwakwalwansa ya takali wani Kirista na yawo a motarsa. Ba wani matashi da za a yi amfani da damarsa ya takali wani Kirista yana cocinsa. Wannan abin ake so ya faru. Kuma ina ba da shawari wa musulmai matasa 'yan Najeriya da musulmai Kiristoci na Najeriya, ku tsaya ku duba wannan abin da idon ya kamata, kar kuka taba bari wannan abin ya faru. Duk wanda ya mana laifi a cikin musulmai, to shi za a hukunta. Duk wanda ya yi laifi wa Kiristoci a cikin musulmi, musulmai a ɗauki mataki a kansa. Duk wanda ya yi laifi wa Kirista, duk wanda ya yi laifi wa musulmi a cikin Kiristoci, to a cikin Kiristocin shi za a hukunta. Yawa, shi za a hukunta. Shi za a hukunta. Saboda haka laifinsa shi ta shafa. Saboda wasu Kiristoci masu hankali sun fara fitowa suna barrantar da kansu akan wannan. Saboda mene? Sun hango danjan da yake cikin abin. Saboda haka matasan Najeriya, matasan Najeriya, matasan Arewa, matasan Ahlus Sunna, matasan musulmai gaba ɗaya, wallahi wannan wata tarko ne mai girman gaske. Tarko ne mai girma, amma mai hankali yake ganewa. Tarko ne. Saboda haka ya kamata kada mu taɓa bari su yi amfani da kwakwalwanmu su ɗana wannan tarkon su jefa mu a ciki. Matasan Kiristoci, kada ku bari ku shiga wannan tarkon. Matasan musulmai, kada ku bari wannan tarkon ta kama ku. Saboda haka wanda ya mana laifi shi za a fito da shi. Idan mutum 100 suka yi laifin nan, a fito da mutum 100 nan a gurfanar da su a gaban kotu a musu hukunci. Idan mutum 50 ne, a gurfanar da su. In an ƙi a yi hukuncin da ya dace, to lokacin da musulmai suka ɗauki doka a hannunsu, to wannan abin yayi daidai. Yawa. Wannan shine gaskiyar magana. Amma idan har muka sake aka yi amfani da wannan dama, tarkon nan da aka ɗana ta, wanda Isra'ila ta yi ta yunƙurin ɗanawa shekarun baya bata samu dama ba, Amerika ta yi ta ɗanawa, ta turo sojojinta, ta ɗana, ta ɗana, abin ya ƙi kamawa. To yanzu ana so a yi amfani da wannan daman a ɗana shi, ya tashi a daidai lokacin da ake tsammani. To mu za mu rusa shi, kuma za mu rusa ne da tunani, za mu rusa ne da amfani da littafinmu. Qur'ani ya gaya mana: "Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa." Yawa, Allah ya ce: "Wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba." Allah ya ce in kun tashi za ku yi magana, ku yi adalci, kada rashin adalci ya ɗauke ku, ku je ku afka ma waɗanda ba su sani ba. Saboda haka idan mutum ya aikata wata barna, barnan shi kadai ta shafa. Saboda haka wannan barnan shi kadai za a tsamo mana shi a hukunta shi. Saboda haka abin da Pastor Emmanuel yayi bai shafi Kristocin da suke da shaguna a cikin kasuwanninku ba. Abinda Pastor Emmanuel yayi bai shafi abin da wato ainihin pastor bai shafi Kristocin da suke da motoci suke haya a cikin garinku ba. Bai shafi wato ainihin cocinan da suke zaune a cikin garuruwanku ba. A'a, shi ta shafa. Saboda haka shi da ya ɓantaro fitinan akan sa za ta ƙare da ikon Allah. Saboda haka shi za mu fuskanta akan maganar, amma ba za a fuskanci sauran Kristoci ba wanda ba su da laifin komi. Wanda ba su da laifin komi, ba san komi akan haka ba. Mu ba haka addinin mu yake ba. Addinin mu addinin adalci ne. Addinin mu addinin sanin ya kamata ne. Dan babban burin mu shine dukkanin sauran waɗannan Kristocin su musulunta mu tafi aljanna tare. Wannan shine abin da muke fata. Ba wai a haddasa mana fitina mu yi ta kashe junanmu da su ba. A'a. Dan wannan ba faɗan addini ba ne, na faɗa karatun da ya gabata.
Fitinan da ake so a dasa ba na addini bane, ba faɗa ne na addini ba, siyasa ce da ƙoƙarin wato ainihin samar da ci gaban wasu. Saboda haka ya ƴan uwa, ina kira zuwa ga matasanmu, matasa, mu zama masu tunani, mu zama masu ƙwaƙwalwa, mu zama masu sanin ya kamata, mu zama masu hangen nesa, mu zamo masu aunawa kafin tukunna mu faɗa, mu zamo masu aunawa kafin mu aikata. Mu duba irin tarkon da ake so a sanya ƙasan a ciki, mu dubi irin tarkon da ake so a sa musulunci a ciki, mu dubi irin wato ainihin irin fitinan da ake so wato ainihin a jefa mu a ciki. Saboda haka ba za mu yi shiru ba, dole wannan mutumin a kamo shi, a ɗauki mataki a kansa, a kamo shi, a ɗauki mataki a kansa, a kamo shi, a ɗauki mataki a kansa, a ɗauki mataki a kansa a hukumance, a ɗauki mataki a kansa. Allah maɗaukakin sarki ya sawage. Wannan a taƙaice shine saƙona. Allah maɗaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Kuma da wannan insha Allahu ta'ala zan dakata. Ina fatan Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya sa abin da muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kuskure da muka yi ko tuntuɓen harshe, Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana. Allah maɗaukakin sarki ya maida musulmai zuwa kan addinin su na musulunci. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya maida mu kan tafarki wanda yake na ƙwarai. Allah maɗaukakin sarki ya gwada mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon ƙaurace mata. Kiristocin Najeriya, Allah maɗaukakin sarki ya shirye su zamto musulmai. Musulman Najeriya, Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da su akan tafarki na ƙwarai, sai riƙon addinin su yadda ya dace. Allah maɗaukakin sarki ya ɗaura mu akan daidai. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma aslih lana dinana allazi ismatu amrina wa aslih lana akhirati allati ilayha ma'adina. Rabbi yassir wa la tu'assir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.